Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Duniyar Soyayya, tare da ni har kullum mai gabatarwa Maryama Idris. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, a cikin wannan shirin namu na Duniyar Soyayya mukan kawo muku maudu'i kala-kala daban-daban akan soyayya da ma zamantakewar aure gabaki ɗaya. Kuma a yau muna da babbar baƙuwar mu, amma kafin in gabatar muku da wannan babbar baƙuwar tamu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu daga dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Babbar baƙuwar mu a yau ba kowa bace illa Sa'adatu Lawal, kuma za mu yi magana ne yau akan rabuwar masoya, wanda Turawa ke cewa heartbreak ko kuma break up. Duk yadda dai kuka ɗauka, yau dai za mu magana akan shi ne da abin da ya dangance shi. To barkanki da zuwa wannan shirin namu, Sa'adatu. Ni dai a Instagram nake yawan ganin ki, amma gaskiya da na ganki a zahiri yau, masu kallon mu, zan faɗa ta fi kyau. Gaskiya tana da kyau a zahiri, masha Allah.
Na gode.
Shi Instagram ɗin rufe fuskan ki yake, like kyawun fuskan ki yake, tsakani da Allah nake magana.
Sa ina jin kunyanki.
Barkan ki da zuwa wannan shirin.
Barka dai.
To kin dai ji maudu'in namu a yau, watan abin da Turawa ke cewa heartbreak.
Ki ce specialty ne kenan.
To wai menene wannan heartbreak ɗin? Ya ake yi, ya rabuwar masoya yake?
Rabuwar masoya ba abu ne mai daɗi ba. Though akwai hanyoyi daban-daban, akwai dalilai daban-daban da ke sa rabuwa. Akwai rabuwar mutunci, akwai rabuwar wulaƙanci, akwai rabuwar rashin mutunci.
Ban san me yasa na fashe da dariya ba.
So ya danganta da yanayin rabuwar. Akwai rabuwar da kuna ji kuna gani babu yanda za ku yi. So ya danganta. So it depends on yanayin rabuwar, but ba abu ne mai daɗi ba. Kowane irin rabuwa ba ne abu ne mai daɗi ba.
To kin faɗi kala-kalan rabuwa, ko za ki iya ƙara faɗaɗa mana mu san, don masu kallon mu da ni kaina mu gane menene wannan heartbreak ɗin na, in ce miki na Bature yake nufi?
To yanzu ai na ce miki akwai rabuwar mutunci. Shi rabuwar mutunci, na sani ka sani auren mu ba zai yiwu ba. Maybe family issues, maybe ko a ce genotype ko wani abu wanda ya zama dole dole mu rabu. Wannan rabuwar mutunci ne, no one is hurt irin na san ba wai saboda ka baƙanta min ba ne ba ko na baƙanta maka ne ba. A'a, Allah ne bai ƙaddara za mu zauna tare ba. Akwai rabuwar wulaƙanci, haka kawai ka tashi rana tsaka ka ce ba ka yi, ko a'a, haka kawai ki tashi rana tsaka ki ce ba ki, wannan rabuwar wulaƙanci ne. Rabuwar rashin mutunci.
Wato akwai rabuwar rashin mutunci.
Akwai rabuwar rashin mutunci. Shi kuma rabuwar rashin mutunci, ka zo ni ban gayyace ka ba, ko ita bata gayyace ka ba. Ka zo, a'a, you are my this, ke ce sinadarin silar zuciyar sukarin bangon mene mene.
Ke ce abincin zuciyata.
Haka kurin ka zo ka sa yarinya ta fara son ka, ko a'a, ki sa namiji ya fara son ki. Haka kawai. No even explanation, ba za ki iya ce ma mutum ba a'a na gaji, a'a mu rabu, haka kawai. Kai ta neman mutum, kai ka shiga damuwa, baka san wani hali mutum yake ciki ba. Shi yana can yana daɗi, ko kawai ki gani a Instagram a Arewa Family Weddings an yi posting couples, ana "Oh baby", an ɗaura, wannan shine rabuwar wulaƙanci.
Kina dubawa ki ga baby ki ne a shi ya samu wata baby.
Eh, ki ta goge ido, Ki sha ko wani abu ne ya faru da ke, ki ta a'a, ba shi ba ne ba. Ko mutum gobe ɗaurin auren shi, amma yau da daddare kuna tare. Wannan ai rabuwar wulaƙanci ne.
Subhanallah. Kuma kin sani ko baki sani ba?
Shi bai Ya za a yi ki sani?
Subhanallah.
Ya za a yi ki
A gaskiya wannan rabuwar rashin mutunci ne. To masha Allah, zan dawo ke kanki. Kafin dai mu ci gaba da maudu'in, ina so ki ɗan mu ɗan tambaye ki kaɗan akan sha'ani na rayuwarki da abubuwan da kika going through a cikin yanayin wannan yanayi na maudu'i. Ko kin taɓa shiga yanayin nan na heartbreak?
Ni ina ganin kin ga waɗannan heartbreaks ɗin da na lissafo miki, to ina ganin rabuwar mutunci ne kawai ban taɓa yi ba. Okay, shi ma rabuwar mutuncin zan iya cewa na taɓa yi, but babu kalar heartbreak ɗin da ni. Ni fa tsabagen heartbreak yanzu ko I am ready, like da na fara relationship yau ko gobe shirye nake in rabu da kai, because na riga na sa ma raina cewa It's going to happen. Na sa ma raina cewa dole zai faru saboda na sha yi. Na sha yi.
Ko za ki iya bamu labari wanda ke za ki iya bamu dai akan wannan yanayi na heartbreak? Saboda akwai tambayoyin da nake so in miki, amma sai mun san labarin.
Bari in baki wani labari, to maybe mutanen Instagram ɗina za su sani. Lokacin ina secondary school, ina SS2 zan shiga SS3. A Facebook wani ya mun message. Lokacin Facebook ɗina akwai number na. Ko ya mun message ne ko ban ma buɗe ba, kawai sai ya ɗauki number na ya kira ni. "Ya kike, lafiya lau?" Na ansa. Sai na ce, "Da Allah wa ke magana?" "Oh, baki gane mai magana ba." Sai ya kashe call ɗin. Guilt, na ce maybe wani ne wanda na sani. Sai na ƙara kira, "Da Allah wane ne?" Sai ya mun bayani akan cewa ban san shi ba, ga inda ya ɗauki number na. Muka fara shiri, muka fara magana, muka saba, ya zo gidanmu mu yi hira mu yi meye. Ba zan taɓa mantawa ba, ranar ya turo min wani message. Because ya girme ni sosai a lokacin, I was in SS2. Ya ce mai, "I want to catch you while you are young and growing." Ni ko abin turanci ya gama kashe ni. Na gama shiryawa, ni fa har cewa ne ba zan yi university ba. Ina gama secondary school aure zan yi.
Aure kawai.
In ya so daga baya, har in fact har cewa ne sai na haihu first child ina, ƙuruciya dangin hauka.
Subhanallahi.
Sai na gama, sai na haihu first child ina kafin in koma school.
Irin ke soyayya ya gama huda miki cikin nan.
Lubiya. Muka zo muka fara soyayya, ni har nace ba zan yi JAMB ba, ba zan je school ba, ba zan yi komai ba. Kwatsam ina zaune sai friend ita ta kawo min, because I love fashion, so ina da lokaci ina son zanen kaya, sai ta kawo min wata hoton wata amarya, sai ta ce min, "Zo ki ga wannan amaryar, dress ɗinta yayi kyau, mene mene." Sai na ce, "Haba, na san ta, ƙanwar saurayi na ne," because lokacin WhatsApp babu status, a DP ne, Yana yawan sata a DP.
DP.
Sai na tambaye shi, "Wace ce wannan?" Sai ya ce min sister shi ce, daga shi sai ita, su biyu kawai aka haifa. Da yake mamansu ta rasu, so like guardian ɗinta ne shi. Ni ko har da su saving pictures ɗinta, ga in-law, ga sister in-law, ƴar uwa.
Irin ga illa
Sai na ce mata, "Ai na san ta, sister saurayi na ne." Sai ta ce, "Kai, kowa ki ce kin sani." Na ce, "Wallahi na san ta." Photographer ne ya yi posting hoton, sai muka shiga page ɗin photographer ɗin, sai ga shi group ɗin. Sai na ce, "Ga ma yayantan nan da nake gaya miki." Sai ta ce, "Kai, amma Sa'adatu kin iya ƙarya, wannan ne fa angon zaki ce?" Na ce, "Ya za a yi ki ce min wannan ne angon? Brother ta ne." Na ɗauko waya ta har da nuna mata hotunan ta da nake da shi. Wallahi wallahi ba brother ba, ba angon ta ba ne ba, brother ta ne. Sai ga couples picture. Shey na eye dey pain me abi wetin be this?
Subhanallahi.
Sai gashi, "I want to catch you while you are young."
Abin da kin gama kallon rayuwar ku gaba ɗaya.
Ni da na ma cire makaranta fa a cikin lissafin rayuwata, ni aure zan yi. So na zauna na yi kuka, na suma, ba abin da ban yi ba. Sai na tashi, me yasa to zaka zo? Ina secondary school, I was irin innocence ɗin da ke cikin zuciyata ma. Haka kawai kai ka san da cewa ga wacce zaka aura. Because duka duka da haɗuwar mu da rabuwar mu wata nawa ne, ba mu shekara ɗaya ba. But that was the most painful heartbreak da ya taɓa faruwa da ni.
Kuma shi ne
Because ban taɓa, yes, ban taɓa experiencing shi ba, and I was so young. Ka zo haka kawai, kai ka san kawai ka zo ka ce min you want to catch me, you want to
Yeah. To, kina so ki ƙara mana na biyun koko wannan ɗin kawai ya isa? Mu dai namu kunni ne kuma muna so mu ji.
Ni like idan aka ce in bada labari kaina, I used to have like cluster of events a cikin kaina, sai in rasa to wanne za ka yi sharing, wanne ba za, duka ba labarai ba ne ma ba su daɗi. So kai kanka ba wai kana son kana bada labarin ba, but sometimes you have to share for people to learn. And wani maybe situation ɗin shi yana ganin kamar he's in a very bad situation, when you share da ka bada naka labarin, sai wani ya ga to ai shi nashi ma ba komai ba ne ba. So
To, To I can gaskiya kin ga kina ba mu labari, amma yadda kike ba da labari ya sa ni dariya, ba abu mai ba ne mai dariya. Amma tunanin da nake yanzu shine, ko ya kika ji lokacin, wani irin ɗaci da zafi, don kamar yadda wasu masana suke faɗa cewa shi wannan ciwon heartbreak kamar an ce zafin naƙuda ne kawai ya fi shi a duniya. To ya kika ji a wannan lokacin?
Ai shi heartbreak ya danganta da yanayin son da kake wa mutum. Wani zaka ga maybe kun haɗu ba ku wani daɗe sosai ba, kana son shi ba wai baka son shi ba, but in ka rabu da shi maybe ko wata 5 minutes, 10 minutes ko wata 24 hours ka manta da shi. Akwai so, akwai shaƙuwa, akwai kuma so da shaƙuwa. So ya danganta da yanda kuke da mutum ko yanda ka ɗauki mutum a ranka. And ya danganta da kuma yanayin mutum. Kin ga yanzu kamar ni a yanda nake yanzu, ban tunanin akwai abin da mutum zai wani heartbreak ɗin da za a ƙara min da zai wuce waɗanda na riga na yi going through ba. Because name it, a fasa auren mutum, I mai duk I have gone through all of them, so babu abin da mutum zai min yanzu da zai zama min baƙuwan abu. So I feel like na yi growing thick skin game da heartbreak. So ba za ka iya cewa ga yanda heartbreak yake ba, ba colour ne da shi ba, ga yanayin raɗaɗin heartbreak ba, ba za ka iya cewa ba, because different people suna experiencing abu daban-daban. Kamar yanzu in na ji ciwo a hannuna, the same ciwon in kika ji shi, ba yanayin daurewa na kike da shi ba.
Sosai.
So bai da wani like particular yanda za a yi describing ɗin shi, but kawai abin da zan iya faɗa, ba abu ne mai daɗi ba.
Gaskiya. To kamar yadda kika fara mana bayanin heartbreak ɗin nan, kin mana maganar cewa akwai na rabon mutunci, rashin mutunci da rashin wulaƙanci da wulaƙanci.
Da wulaƙanci.
Kamar yadda kika faɗa. To yanzu nan in kika ji mace ta zo, musamman kafafen yaɗa zumunta ɗin nan, su Instagram, su Facebook, da zarar mace ta zo ta ce ai tana cikin yanayi na heartbreak, za ta rabu da masoyinta, abu na biyu da zai zo ranki shine waye yaudare ta. To haka na nufin cewa dole yaudara ce ke kawo heartbreak ko ya?
Ba dole yaudara ke kawo heartbreak ba. Kin ga kamar yadda na ce akwai heartbreak kala-kala. Na manta ban ƙara miki wani. Akwai self heartbreak wanda ke da kanki zaki breaking heart ɗinki da kanki.
Kamar ya kenan?
Kamar, okay, bari miki bayani. Kamar yanzu ni na sa maka, bai san da ni ba, bai san da zamana ba, bai taɓa gani na ba, maybe ma har mu mutu ba zai taɓa sani na. Yau kawai sai in ga yayi aure.
Za ki ji ba daɗi.
I will be heartbroken. Wa yayi heartbreak ɗin? Ni na wa kaina heartbreak ɗina da kaina.
Bai san da ke ba.
So yawa.
Kamar ni lokacin a wancan zamanin da Shah Rukh Khan ma ina ji har bene da shi da wata a makarantar saboda shi.
To, kin gani, kin gani. Akwai kuma 'yan matan Mufti Menk. Kin ga? So kin ga akwai self heartbreak. Mai yiwuwa mutum he's just very nice ne, kuna shiri, kuna magana, like he's caring, ya kira ki kuna waya, ke kina son shi, kin fara son shi. Shi bai taɓa buɗe baki ya ce miki yana son ki ba. And mu mata muna da rauni and we fall for care. Da mutum ya fara nuna mana kula na minti kaɗan, sai mu ji muna son mutum. So irin wannan abu, mutum bai taɓa cewa yana son ki ba, bai asking ɗinki out ba. In your head ka fara dating ɗin mutum ke kaɗai, kana dating mutum, maybe kuna fita outing, a'a yana miki abubuwa, kawai ke kiga ai so na yake yi, ke ma kina son shi, ku fara dating ko ki fara kiran shi, shi kuma ya biye miki, because ba kowane namiji ne zai iya buɗe bakin shi ya ce miki ni fa bana son ki, ko a'a ki daina yin mun kaza, ko a'a kin ɗauka ki fara posting su pictures ɗinki. Shi bai ce miki ba, bai taɓa posting ɗinki ba, bai taɓa buɗe bakin shi ya ce miki let's date ba. So kala wannan dan kin gan shi da wata, ke kika yi breaking heart ɗinki da kanki. And most times abun da ke faruwa kenan, sai a riƙa cewa wai namiji yayi breaking heart ɗin mutum, bayan officially ba ku yi dating ba, ke kika yi dating ɗin kanki da kanki a cikin relationship. Akwai maza haka da they are just naturally nice, ba abin da a'a ki kira shi baby, ba zai hana ki ce mishi baby ba.
To ke kina ganin hakan ya dace a gurin ɓangare na mazan? In kana mu'amala da na mace, ya kamata a ce irin ka nuna cewa ga
Kamar yadda na faɗa miki, ba kowane namiji ne zai iya buɗe baki. Akwai mazan da suna da kawaici ake ce ma abin, ba su iya ce miki, "Ke ni fa ban son ki," ko a'a, "Ke ni fa ki daina ce min haka," ko a'a, but akwai signs ɗin da za su nuna miki, but ke saboda son da kike mishi, you zaki toshe idonki, ki toshe kunninki, ki ignoring signs.
Aka ce so
har ki zo ki breaking heart ɗinki da kanki. So wannan it's a different case entirely.
To aka ce, Sa'adatu, komai munin abu akwai amfanin shi, ko a ce wanda Turawa ke ce advantage kenan. To za a iya cewa wannan heartbreak ɗin akwai amfanin shi da ke baki gani nan gaba, kamar yanzu misali da kika bani labarin wannan bawan Allah da ya yi miki butulci zan ce, saboda ya kin bashi zuciyar shi, zuciyarki, wa naive, young da sauransu, amma jibi abin da ya miki. To nan yanzu kina ganin in kin yi tunanin abun, kikan yi tunani ki ce ai amfani irin Allah ma ya so ni da ban aure shi ba?
Eh to, ba zan ce amfani ba, but akwai darasi a ciki.
Darussa.
Eh, yanzu a yanzu babu wani wanda zai zo yanzu ya ce min, "I want to catch you while you are young." In ƙara yarda da shi.
Har ki fara tunanin kai makaranta na ajiye
Na yi lesson ko mutum in gan shi yana posting ɗin wata kullum, in tambaye ka ita ka ce min sister ka ce, ai ka kawo min hoton kuna yara da mamanku da babu
Da birth certificate.
Yawwara, da if possible har da DNA in gane in yarda. So akwai darussuka ko me, eh, akwai darasi a ciki, yes.
Darasi ma ai amfani
So that's the only thing da zan iya cewa shine, ban so in ce advantage, kawai abu positive abu game da heartbreak, you learn and then you grow.
Nan gaba ko wani ya zo kira san yadda zaki.
Yes, Kana da experience akan abu. And wani an ce, Hausawa sun ce wani hanin ga Allah baiwa ne. Sometimes idan kai going through heartbreak, sai kaga Allah ya maida maka da wanda ya fi shi. Sai kaga to da wancan bai tafi ba, ko da wancan bai wannan ba, ai ba za ka samu wannan ba. So that's the only thing da zan ce, eh, akwai darasi and Allah yakan saka maka ya baka wanda ya fi shi.
Ah, to masha Allahu, abin da nake so in ƙara tambaya shine kana iya mantawa da shi, irin zafin da kika ji a lokacin, in kin tuna shi yanzu nan ranki na ɓaci?
Yanzu wannan labarin da na baki, na ce miki fa ina SS2. Baka iya mantawa. You can't forget. Ba bayan da za a yi ka ce ka manta, sai dai because you are happier the more kana ƙara girma, kana experience, ko maybe ka samu wani wanda yana maka komai, yana son ka, yana mai so, ba mantawa kake yi ba, but farin ciki da jin daɗin da kake ciki yana sa kana godewa da abin da ya faru, because inda bai faru ba da har yanzu kana can. So yana sa ka kana healing. Baka taɓa mantawa. There is no way zaka ce min wai an ɓata maka rai ko a an yi breaking heart ɗinka ka ce wai ka manta. It's not possible.
Yanzu shine ake cewa time heals everything, in ji Malam Bahaushe, wato lokaci na goge komai.
Time heals.
To a dai wannan yanayi na heartbreak za a iya ce lokaci baya goge kenan.
An ce time heals. Kaman ciwo ne, ya warke, but still akwai tabon shi. Da ka gani zaka tuna wannan ciwon, ga yanda ya yi min zafi, ga yanda na yi na ji shi, but baka cewa ya warke shikenan ka manta da ciwo. Dole in ka kalla tabon zaka tuna ka ce ai ga abin da ya ji min ciwo nan. So ba a mantawa.
To masha Allah. To Malama Sa'adatu, lokacin, ko in ce rabin lokaci yayin zama za mu je hutu. To masu kallon mu, kuna sauraron wannan bayani daga bakin Sa'adatu Lawal, wanda take social media influencer ce, ita kuma ta ce ƙwararriya a harka ta heartbreak. Ta yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne ta Duniyar Soyayya na nan gidan talabijin ɗin Tozali, inda muke magana akan rabuwar masoya wanda Malam Bature ke cewa heartbreak. Muke magana da Sa'adatu Lawal. To mun dawo, Sa'adatu Lawal. To an shin ya wannan magana da mu yawanci zaki ga an rabu da masoya sai a zo a dawo ana mutunci.
Inda zaki ga an ce "Let's be friends" kawai, irin yana faruwa sosai. To ke a ganin ki, ya abin yake?
Kamar yadda na faɗa miki dai da farko, shi heartbreak ɗin nan kala-kala ne. Akwai rabuwar mutunci. So idan rabuwar mutunci ne, kuna iya dawowa ku yi friends. Shi kanshi rabuwar mutuncin ba akwai me ake cewa situation da Hausa?
Yanayi.
Akwai yanayin da like za ku iya zama friends. Kamar yanzu idan an ce abu ya ce an ce iyaye suka hana auren ko wani abu, ba zai yiwu ba ka ce min mu zama friends. Bai yiwuwa. But in cases of maybe a ce genotype ne, a'a, ba zai yiwu ba, ni AS ko ni SS, ke kai AS, mu yi aure, eh, muna iya zama friends. And kuma ya danganta ma da yanayin kusancinmu. Definitely mun yi soyayya kuma yanzu za mu zama friends. So akwai wani gap ɗin da ya kamata mu ba wa junanmu. Kai, ni personally ma bai yiwuwa ka ce wai mun yi soyayya mun rabu, ka zo ka kalli idona ka ce min mu zama friends.
Kina ganin yana iya yiwuwa? Saboda na ga yawanci auren yana kawo matsala.
Yana iya yiwuwa, akwai masu yi, but ban da ni.
Wani zaki ga ma yayi auren shi, matar ta zo ta fara bala'i tana, mun sha ganin abubuwan nan.
Haba dai. Haba dai. In ba soyayya muka yi ba, akwai waɗanda za ki ga kun yi shiri har suka zo suka yi aure, eh, za ku iya ci gaba da shiri ko wani abu. But mu yi soyayya, soyayya, ka zo kana ce ma "I love you, I love you too, you are my this," sannan ka zo ka yi aure, sannan ka dawo ka ce mu zama friends, da kamar wuya.
To me zaki ce wa masu yi? Saboda akwai wannan, bari in ɗan baki ɗan guntun labari da ya faru. Soyayya suke, sai auren su bai bayu ba. To already ya riga ya saba da ƴan gidansu, ya zama ɗan gida. Sai ya zo ya aure irin wannan, irin tana dai tana ma tana irin sana'ar cake haka da sauransu, ita ce ta yi mai cake wannan ɗin shi na aure. Wannan dariyar taki da biyu. Ita ce ta mai cake ɗin shi, ƴan gidansu duk suka je bikin nashi da sauransu. To sanda zo aka zo aka yi auren, sai amarya ta fara bala'i har ta kawo ta social media akan ta rabu mata da miji, ita ba ta son mu'amalar ta da mijinta. To ita kuma wannan, ita tsohuwar budurwa wacce ta zama kamar ƴan uwa da mijin da ma maman da kowa, sai take cewa to ita akan me amarya za ta rabu da shi bayan kin zo fa kin same mu? To yanzu a nan wa zaki ce shine mai gaskiyan
Eh to, banda ma kin zo kin same mu, amma ƙaddara bayan kun yi aure ne muka fara shiri da shi. Ke ga mijinki nan wanda ya auro ki ya ajiye ki cikin gidan shi, me yasa shi ba za ki ce mishi ka rabu da wacce ba? Because ke ce kike da, ba zan ce iko akan shi ba, a'a, kike da haƙƙin ki hana shi abu. Ba abin da ya haɗa ni da ke. You don't have the right, baki da wannan daman da za ki zo ki ce min ga abin da kike so in yi. Kamar ni personally yanzu, wai kina matan aboki ko matan wani, ki zo ki ce min ni in rabu da mijinki.
Ga mijinki ba
Ai ko ba mu tare sai mun fara shiri.
Wanda kin haɗu da mata haka koko zaki kina ya faru da wacce wanda kika sani?
Eh to, zan ce na haɗu da mata haka, zan kuma ce ban haɗu da mata haka ba. Because ni personally bata zo ta same ni ba. But tana zuwa gurin waɗanda suka san ni.
Take kai ƙarar ki?
Eh, and ni ba ma ita kaɗai ba. Yawanci because ni gidanmu maza uku ne. So abokan brothers ɗina zan iya cewa abokaina ne because tare muka tashi, su zo gidanmu, su kwana gidanmu, haka nan. So muna shiri da su. Ya za a yi a ce tun muna yara da mutum har mu zo mu girma muna, zan iya cewa ma we are even siblings ma.
Kamar kun zama kamar ƴan uwa.
Kawai Eh, kawai sai ka zo ka yi aure yau, dan ka yi aure sai matarka ta zo ta ce wai ba ta son shi. Ai da kin zo tun muna ƙanana kin raba mu. Ba zai yiwu ba. Kawai wata rana ki zo ki ce, ni personally ba mahaukaciya ba ce ba, ina da hankalin kaina. So akwai kalan shirin da muka yi a da, yanzu ka yi aure, so akwai limits, akwai yanda zan keeping distance ɗina. Maybe da muna waya har ƙarfe 1n dare, yanzu kana da mata, ba yanda za a yi in ce wai zan kira ka, ko da muna soyayya da kai, it's not right.
Ita kawai mu'amala ce ba ta so.
Yawwa, ko ta ce ba ta son kuna shiri, Ko maybe kina birthday yayi posting ɗinki ko wani abu, sai ta fara jan. Number one, ni ba ni na sai mishi waya ba. Ba ni na ɗauki hotona da wayan shi na yi posting ba. Shi ya posting, shi kike da haƙƙin ki mishi magana. Ya wannan ya cire ko kai ma ya sa ma in the first place. To ya saka hotona, shi ma nashi ya zo. Ramuwar menene gayya, ni ma dole zan sa shi. Ko ki zo ki ce min me yasa na yi posting ɗin hoton mijinki ko
Masu kallon a wani da ban dariya.
Wannan labari ne entirely on its own, so ban ma son ma shiga wannan labarin.
To masha Allahu dai, kamar in na fahimci maganar ki yanzu, Sa'adatu, kin ce irin in har kuka yi soyayya bai kamata a ce ku dawo mutunci ba.
Ban ce bai kamata ba. Yanayin rabuwar ya danganta da yanayin shirin da za ku yi.
Nan gaba.
Ba wai ku yi gaba ba don kun rabu a ce kuna gaba, za ku iya mutunci. But friendship, for me gaskiya friendship abu ne mai ƙarfi. It's deeper than ya kike, akwai shiri, akwai friendship. Wai ka zo ka ce mu zama friends, gaskiya ni dai ban ga zan iya ba.
Da kamar A to masha Allahu, in kamar mace ta faɗa yanayi na heartbreak, tana cikin tsananin heartbreak, muna gani da yawa ta ce wasu su ce kamar za su mutu da sauransu. Wani irin shawari za ki iya ba su akan abin da ya kamata su yi domin su dawo daidai, su dawo normal, hankalinsu ya dawo gare su?
Kaman grief ne, kowa da yanayin yadda yake affecting shi. Ni idan aka yi breaking heart ɗina, in na ci kuka na na ƙoshi, ba na iya cin abinci, ba ya danganta da yanayin shaƙuwan da kuka yi da mutum. So the only thing da zan iya cewa yana taimako na is ni ina da friends inda like when I'm going through heartbreak ina kiran su su yi min magana, irin su bani baki haka nan.
Baki.
Wasu suna son a lallashe su, a ba su haƙuri, wasu suna son a gaya musu dan Allah ki manta da shi, ki mene. Ba zai yiwu ba maybe ke idan kina going through heartbreak aka zo aka ce miki ki yi haƙuri, ƙara tunzura ki zai yi ki ci gaba da kuka. Maybe a zo a ce miki dalla ki shiru, ƙara sa ki yake ki yi wannan. Kamar yanzu ƙawaye na, idan na kira su ina heartbreak, sai ki ga ɗaya ta fara ce min, ke kina ma jin daɗi, babanki yana da rai, babanki. Ni nan marainiya ce. So za ki ga to me ya haɗa wannan magana da wannan, but it actually helps.
Za ki zauna ki kamar ki tuna wani ni'ima da Allah ya miki.
wannan Sai ta fara ce miki, ni nan babanmu shekarar shi nawa da rasuwa, ba ni da, ta fara kawo miki nata problems ɗin. So duk halin da nake ciki a wannan lokacin sai in ga kai, na gode, bashi na warke. So sai like people heal differently. But the only thing da zan iya cewa can work for everybody shine ki sa ma ranki haka Allah ya so. And ki sa ma ranki ya faru da ke ne because haka Allah ya kaddara. And kuma Allah baya ɗora wa bawa abin da ya fi ƙarfin shi. Sometimes idan kana going through heartbreak ɗin nan, sai ka ji kai fa ba za ka taɓa iya dawowa daidai ba, kai mutuwa za ka yi, a'a, rayuwanka ta zo ƙarshe. It's not the end of life. It's not even the end of love ɗin ma, balle the end of life. Sometimes in ka going through heartbreak ka ce kai ba za ka ƙara soyayya ba, kai ba za, lokacin da za ka faɗa cikin ta ma ba za ka sani ba. So the only thing da zan iya cewa shine haƙuri, dangana da kuma addu'a.
To masha Allahu. Wasu kamar yadda kika faɗa, in kina soyayya lokacin da aka yi breaking heart ko kuma aka kuka rabu da masoyinki, za ki fara anya za ki samu wanda ya fi shi ko wani abu. Amma za ki ga wasu da yawa, za ki ga an in kamar suka lokaci ya wuce, suka zo suka girma ko wani abu, su ce kai me ma nake tunani da har na yi soyayya da wani.
Kamar yadda na ce miki, ƙuruciya dangin hauka. Lokacin kai duniyar ka babu wanda ya kai shi a gurinka, but because ka girma, ka ƙara wayo, yanayin taste ɗinka yana increasing. Kamar shi wannan da nake ce miki, wanda ya aure sister shi, ko ina ake auren sister ko
Aka ce call me sister.
Da a yanzu ne, yanzu yanda nake, yanda muke zaune da ke nan, ya shigo cikin, ko kallo bai ishe ni ba.
Balle har a ce wai mun fara soyayya. So yes, akwai waɗanda zaka kalle su ka ce, ya aka yi, yaushe na yi haka nan? But akwai wanda har gobe kana nan kana jin su cikin zuciyanka. Ba girma ba, duk abin da zaka yi. Kai, akwai mutanen da ko ka yi aure, ba wai kana da na sani ba, but still you feel that Wannan Eh, na daban ne.
Su na daban ne. Haka.
So ya danganta.
A to, masha Allahu. Ko a cikin waɗanda suka yi rashin sa'a, zan ce gaskiya wanda bai same ki ba ya rashin sa'a. Suka yi rashin sa'a har tsautsayi yasa suka yi breaking heart ɗinki. Akwai waɗanda suka so su dawo, kuma ya aka kika iya handling wannan yanayin?
Eh to, dole idan shi fa idan aka ce miki mutum an cuce shi, so tun a duniya Allah zai fara maka sakayya. Zaka ga mutum ya wulaƙanta ka, ko maybe a ce lokacin ba ma soyayya kuka yi ba, kai ka so mutum, but shi ya ga baki isa ya so ki ba, ya wulaƙanta ki, ya wannan, kamar yadda na ce self heartbreak, ke kike son shi, shi ba son ki yake ba, ya zo ya yi aure, so you be heartbroken. Can on the long run ya ga a'a, kin girma, a'a, kin yi kyau, ko kin yi mene, ya zo ya fara cewa yana son ki. Ke kuma lokacin kin samu wata dama. Wasu suna iya yadda su koma su yi soyayya, but for me, kai rejecting ina ko muna tare da kai, ka tsallake ni ka je ka auri wata, sannan ka zo ka dawo min, kamar kai kayi amai kenan ka lashe. Ba a haka.
Ah, to masha Allah. To tambayar mu zan ce shine kusa da na ƙarshe ko na ƙarshe, wasu shawarwari za ki iya bamu akan wannan maudu'i da muka yi magana, kuma ko akwai wanda kike son faɗa da ni ban tambaye ki ba? Za ki iya faɗa mana yanzu haka.
Shi heartbreak babu wani shawaran da za a ce wai idan kai kaza ba za a yi breaking heart ɗinki ba. Ko goya shi kike kulle, in ya tashi breaking heart ɗinki, zai yi breaking heart ɗinki. Haka zalika ko every week kake kai ta umra, kake kai ta hajji, kake mene, idan ta tashi maka Aikin cousin da late comer za ta yi.
maka.
So babu wani hanya da za a ce in ka bi hanyar nan ba za ka wannan. The only thing da zan iya cewa shine kai addu'a. And ni yanzu any relationship inda zan shiga yanzu, gaskiya sai mun yi written agreement.
Written agreement.
Gaskiya sai an rubuta. Number one, idan za ka tafi, if you can always leave, but idan za ka tafi, akwai heartbreak inda haka kawai kana zaune da mutum ba ku yi faɗa ba, kwatsam ya ɗauke maka, ya ma fi ciwo, ka rasa to me na yi, me ya faru, kai ta jera uban messages, ka yi long essay, ka yi me, yau ka tura hi, an jima ka tura salam, duk ba a buɗewa, balle ba a ansa ka.
Kwatsam.
Sometimes ana buɗewa ma ba a ansa.
Abin nan da ciwo tun zai barka kana tunani.
Kana tunani, me Kuma kai ta bada haƙurin ma baka ma san me kai ba kake bada haƙurin.
wani ba ma a faɗa maka laifinka ba.
So idan za ka yi irin wannan like tafiya, just come and tell me, ka ce min, kin ga ban da dalili, kawai ina so in tafi.
Na gaji.
Falillahi alhamdu, ka tafi, Allah ya sauke ka lafiya. And idan kuma kana son ka yi aure, za ka yi aure wata, invite me. Na taɓa zuwa.
Yawwa, akwai wannan labari da ya aka yi mata. Bari ki gama ba mu shawarwarin nan, ina son miki tambaya akan wannan labarin da na gani.
Invite me, because ba abin da shinkafa ya min. Ka kira ni, ni mai cin shinkafa ce. Ba daɗi a ce kawai a Instagram zan gani. Baka kyauta min ba.
Communication.
Eh, in attending maybe ma ka kira Ali Jita ya zo ya yi waƙa, ba daɗi. Inda ina gurin kuma fa. So za mu yi written agreement. Sannan kuma akwai you don't waste my time. Haka kawai ka zo ka ɓata min lokaci, maybe lokacin, because ni idan ina soyayya zan iya cewa kusan haukacewa nake yi because I give it my all.
Inda ake cewa stupid love kenan.
Idan yes, idan ina son mutum, ina son mutum. Idan kai ne, kai ne. Kowa zai zo, ko da ina so in tafi ba, because I am committed, bayan da za a yi in tafi. Maybe a lokacin da muke soyayya da maybe lokacin ne ma Dangote zai zo ya gani, Ni kuma already ina nan tare da kai, zan iya cewa wayyo.
To ai shi ina ba na katse ki ba. Ina wannan magana da ake cewa gida biyu maganin gobara ne ko yaya ne?
Ni bana iyawa.
Watan Samari biyu maganin heartbreak.
Bana ai in suka tashi haɗa maka.
Masu kallon ya na san zancen heartbreak ne ya kamata a ce irin har hawaye yana fitar mini, amma yadda kike min bayani ko yake sa ni dariya.
Kamar yadda na ce miki, ni ƙwararriya ce a so na yi mastering abu ode shi.
It's so funny.
Babu inda za a
Watan ke kina ganin kamar irin in aka haɗa maza biyu ranar da suka zo miki.
Babu Wai ki ce wai saboda kina da maza biyu, maganin kin yi maganin heartbreak. Eh, sometimes zai iya zama miki magani, amma in a situation whereby yau wannan ya yi breaking heart ɗinki, gobe wannan ya yi break, wani kukan zaki da wanne zaki ji? So I don't even advise wai ki ce wai zaki wani. Ni when I enter a relationship, I'm just be prepared for anything. Prepare for the best, prepare for the worst. Yau yana iya tashi ya ce babu shi. Apart from heartbreak, yau ana iya wayan gari babu shi a duniyan ma. So just be prepared. Ki sa ma ranki duk wani abun da zai faru daman ƙaddararre ne. Ba mu da yanda za mu yi mu canja ƙaddara. So kawai that is the only thing. I feel like that is the surviving, mene Hausa ce take
Faɗi faɗi kawai duk za mu gane.
Shine matakin
Ita ce maslahar wannan.
Maslaha.
Ita ce maslahar da zaki sa a ranki komai zai iya faruwa.
Yawwa, kawai ki sa ma ranki duk abin da zai faru ƙaddararre ne, kuma baki da ikon da zaki canza shi.
Na san na tambaye ki wannan abun kuma na ce wannan shine na ƙarshe, amma akwai wannan labarin da kika taɓa badawa da har yabi ko ina, ba Facebook ba Instagram. Kin ga da zaki zo fa na sa wannan a raina kuma sai ban san yadda aka yi na manta ba. Wani irin zuciya ce gare ki ta juriya da har saurayinki na da, tsohon saurayinki zai iya cewa ki zo biki kuma ki tafi? Ni da na ga kin faɗa da farko na ɗauka kai labari kawai ta bayar. Ya kika ji lokacin har kika iya zama kin iya cin shinkafa, wannan shinkafan ya je har cikin ki ko ya tsaya iya maƙogwaro?
Ko ruwa ban sha ba. So wannan zan iya cewa ya yi breaking heart ɗina, kuma zan iya cewa bai yi breaking heart ɗina ba. Because tsakani da Allah, lokacin da muka haɗu da shi, da muka fara shiri da shi, already suna tare. But a wannan lokacin kusan kamar sun rabu zan ce, but ba su rabu ba.
Suna samun matsaloli.
Suna Suna cikin matsala. Then muka zo, amma maganan ya kai har ga iyaye sun san da magana. So wannan zan iya cewa mun yi rabuwar mutunci, zan kuma iya cewa ba mu yi rabuwar mutunci ba. Ok, muka fara magana, muka fara wannan ɗinmu. Ni kaina I was not irin, na fito daga wani relationship ɗin, I was not emotionally ready for full commitment. So ni kaina ina yi ina ɗaukewa, shi ma yana yi yana ɗaukewa.
Yana
Har ya zo ga mun ɗauke kenan, ba da wani jimawa ba sai gashi zai yi aure. So I could not blame him, ba zan iya ɗora mishi laifi a wurin because har da ni. So dukanmu ne muke wannan abun. Sai ya zo har gida ya kawo min kati.
A wannan ai bai miki munafuncin
Eh, ya kawo min kati, ni kuma saboda yaranta zan ce ne, kai ba yaranta bane ba, saboda ban san dai me ya faru ba dai lokacin, sai na yadda zan je. And abokan shi gaba ɗaya na san su, dukansu muna shiri, muna mutunci. Wannan ya ce za dai ki zo mana biki ko za munafukai.
Gaskiya abin kenan.
Bayan da ƙawaye na ba su yi da ni ba.
Suka hana ki.
Sani kar ki je bikin nan, na ce wa ni zan je in ci jollof rice mene mene, na ce zan je. Na je gurin ƙawata ta min makeup har da me ke da suna contact lens.
Ikon Allah.
Na saka abuna. Na je gurin biki. Abokan ango sun saka blue, ni ma na saka blue.
Ikon Allah.
Cikin dangin ango.
Kina cikin ayari groomsmen.
So inda aka samu matsala shine mu muka riga shiga. Muka shiga, muna zaune da abokan ango, kawai sai ga ango da amarya za su shigo. An kashe wuta.
Ikon Allah.
An sa waƙa I found
An yi da rishi rishi. Wuta na abubuwa kawai sai ga
Aka sa waƙa. Wannan waƙan kullum ita muke ji a
Waƙan ki ne ma ke da shi.
Haba.
Da zafi.
Sai na ji ido na na wani yaji yaji, na ce a'a, me ke shirin faruwa? Na ji hanci na ya toshe kamar majina majina, sai kuka. A gurin biki.
Sadi an hana ki.
Babu kalan hana nin da ba a yi ba, babu shawaran da ba a bani ba. Na fito. Na nema contact, har yau ban san inda contact lens ɗin nan yayi ba. Ko ya shige ciki idon ne, ko garin kukan ya fita ne, oho, ni dai ban sani ba. Na ci kuka, na ci kuka, na ci kuka. Abokin ango dai ya lallashe ni, aka sa ni a mota na tafi. Sai okay, kafin su shigo na yi ta bidiyo ɗin wurin, na yi ta mene, na yi posting a WhatsApp ɗina. Sai gashi ya yi reply. Ni da shi ba mu ma haɗa ido ba, shi bai ganni a gurin ba, but ya san na je. Duniya. Ni ba shinkafa ba, ni ga contact lens ɗina ya ɓace, ni ga makeup ɗin da na je na.
Aka barki da Allah ya raba mu da abin takaici.
To amin. So wannan kusan ni nawa kaina zan iya cewa, saboda maimakon ma a bani haƙuri, dariya aka dinga min. Sai da muka ce miki kar ki je. Masu ce min mama jollof rice, saboda da kin ce min kar ki je, in ce jollof rice zan je ci.
Kin san shi ai shinkafan biki dama yana da wani irin farin jini.
Eh, muna mutunta shinkafa, musamman ta gidan biki.
Kai Sa'adatu, mun ji daɗin zuwanki sosai, kuma mun gode da sharing mana wannan, ya zan ce, experiences ɗinki da kika faɗa a dai yanayi na soyayya. Kuma da fatan mun ƙara kiran ki za ki zo, yau dai na ji dariya.
Insha Allah. To kan dai maza su ce na ce ban yi magana akan mata ba, maza maza kawai nake magana. To ni mace ce, kuma dole heartbreak ɗin da maza suka yi min na sani akai. So ba wai na ce maza kaɗai ke heartbreak ba, a'a, har da my gender.
Ai ke ɗin ma ba mai son rai bace, saboda yawanci kin taɓa, in kin taɓa nan nike gani kina taɓa nan. Kuma insha Allah nan gaba kila in muka ƙara gayyato ki, za mu gayyato namiji domin a daidaita zancen, mu ji irin da kalan nasu.
Eh, to, To Allah ya nuna mana.
Amin amin. To Sa'adatu, mun gode ƙwarai, mun gode sosai da sosai.
To na gode ni ma da kuka gayyato ni.
To masha Allahu, masu kallon mu, kun dai saurari wannan maudu'i ta rabuwar masoya, wanda Bature ke cewa heartbreak, kuma kun dai ji bayanai daga bakin Sa'adatu Lawal, wacce zan iya ce influencer ce a musamman a wannan kafa ta yana yaɗa zumunta, watan Instagram. To masu kallon mu, da fatan dai kun ji daɗin wannan shirin, kuma kun ya ilmantar da ku, ya faɗakantar da ku, ya ma nishaɗantar da ku, saboda ni zan iya ce ya fi nishaɗantar da ni gaskiya, kuma ni ma na tsinci ɗaya ko biyu a ciki wanda darasa ne, irin darasi ne a rayuwa da ya kamata a ɗauka. To duka duka nan a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai wani sati idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon shiri da sabon maudu'i. A madadin gidan talabijin da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni mai gabatarwa Maryam Idris nake cewa mu huta lafiya.